أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Jama'a, mu daru zikiri ga.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ya hada mu a wannan gari mai albarka, garin Alkur'ani ta farko, wanda ya yaye almajirai malamai na ƙwarai. Har wa yau suna nan suna ma addinin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fama. Gabaninsu malamai da suka yi fama, kamar babban malaminmu, na'ibi na Ahlus Sunna wal Jama'a na kasa, Sheikh Abdul Nasir, Ubangijin Allah ya sa ya je a sa'a. Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi aljanna. Fama da yi da sumu, Ubangijin Allah ya sa rabonsa ne na aljanna. Da kuma Sheikh Shaltut, waɗanda yake su ma sun zo bayansu suka yi fama gwargwado, Ubangijin Allah ya kiya, shi dai ya bar mu kewa. To Allah ka sa dukansu sun je a sa'a. Wasu kuma suna nan suna ta fama, irin su Ustaz Khamis ba su kare ba. Da zu muna shigowa mun je na ba da sallah, muna fama mu je mu gaida shi, shaka ce miyan sakwaran nan ya jima. Sai sa in mun je wurin malam mun jima, tunda ba za mu wuce ba ne, mu je mu ji da sakwara. In ya son Allah ya yarda, gobe da saye mu je mu sha fira kan a daura aure. To muna gaida liman Ustaz Khamis, malamin baburu kenan, wanda ya yawata ƙasar Ghana da baburu, yana kira zuwa ga Allah. Allah ka sa shi ma ya kare lafiya. Kuma za kare lafiya, don ga shi ya haifu yara masu albarka. Duk inda za ka ji ana kuwa ana wazi, in baka samu dansa ciki ba, za ka samu almajirinsa. Wannan abin alfahari ne. Shi yasa Allah ya gaya mana a Kur'ani, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Wani wuri ya ce, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Ya ce, mu ke wadata ku, mu azurta ku, sa'an nan mu kuma wadata yaranku. Ashe kai da kanka ka ci tuwo ba kokarinka ke baka ba, haka kuma yaron ke ci abinci ba famanka ba ne. Allah ya ce, aiki na ne ni. Shi sa mu dubi waɗanda suka haifu da yawa, sananin yawan yaran da albarka, wani yaro ma shi a manta da shi kamar ma ba shi ciki. Wanda kuma ya ce ni biyu ya ishe ni, kowanne zai ce kanshi na ciwo duka, she shi ma ya yi ciwo. Don yana gan yaron ya zarce, to ya baro ma kanshi. Ba kun ce Yahudawa za ku koyu ba, shi kun kukan shi kan ku bar duniya. Shi yasa al'umman musulmai mu yi ma Allah gaskiya, Allah kuma zai mana gaskiya. Shi yasa abin ban sha'awa ka ga yaranka, ga wannan ga Kur'ani, ga wannan ga da'awa, ga wannan ga fama. Lalle kan abu ne na abin farin ciki. Iyaye kuma da suka yi haƙuri da iyayenmu maza, suka zauna da su cikin wahala, suka haife mu, suka mu, har yau Allah ya sa muka zamo na ƙwarai. To Ubangijin Allah ya yi ma waɗannan iyaye mata namu albarka. Wayanda ke da rai, Allah muna rokanka, har wa yau ka sa su ci umfaninmu nan duniya, albashin kiyama kuma su ji umfaninmu su samu aljanna. Iyayenmu sun taka rawan gani. Dukkan wani babban mutum da aka same shi a duniyan Allah ba same shi banza ba, shaida iyaye suka ba da gudunmuwa. Shi yasa iyaye kuna da ƙoƙari ƙwarai, tun daga musulunci har zuwa ƙarshen duniya, kun nuna ma musulunci lalle kan abu ne wanda yake inda ba ku musuluncin ma da ba ta samu ƙarfi ba. Ashe wannan na nuna cewa lalle kan kun yi ƙoƙari. Shi yasa Allah ya yabe ku, yabon da ko da mu ba mu yabe ku ba, ya wadace ku a ce Allah da ke sama ya yabe ku. Ashe abin farin ciki ne ku samu kwanciyar hankali, ku samu nasuwa, Ku kuma samu haƙuri har ran da za ku hadu da Allah don ku ga irin alkhairi da Ubangijin Allah ya yi muku. Farkon musulunci wanda ya shiga mace ne, farkon wanda kuma aka kashe a cikin musulunci mace ne, farkon wanda kuma ta yi hijira mace ne. Ashe wannan na nuna cewa mata kun taka rawan gani a cikin addininmu. Shi yasa ku yi ƙoƙari da haka, ka ku dubi iyayenmu maza da wani hali da suke ciki, har ya kai ku bata ainihin lamarinku, in ya so ku je ku kai can ku shiga cikin halin wahala. Kada ku yi wannan matsayi. Allah kai mana kariya, kariya wanda zai sa mu ainihin samu kanmu cikin addini, mu mutu cikin addini, mu hadu da kaka ba mu aljanna. Hawa yau cikin tunawa da malamanmu, akwai limaminmu na kasa na Ahlus Sunna, Imam Alhaji Adu Umar, wanda Ghana gaba ɗaya ta yadda ta doko shi, ta ba shi ainihin wannan munzili, mukami mai girma, kuma ya cancanta domin irin wahala da ya duniya na neman ilimi da wahala da ya da wannan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan babba mai cike da yawan hankali, ga ilimi ga hikima, shi Ubangijin Allah ya bar mana shi. Hawa yau in ka je gida kofansa na buɗe ne, ba za ka gane shi kamar irin sarautan duniya ba, kana fahimta wannan na Allah ne. Kowane buƙata ka je, gwargwadon abin da kake buƙata za ka samu. To Ubangijin Allah ya sa shi mai raka mu nisa, ya kara masa ƙarfi wanda zai doke tura wannan tafiya namu. Dazu muna zo ne ga limami ko na'ibin liman, shi ma haka ya taso daga gida, yana hawan tudu har ya zo zare zauna. Wannan na nuna cewa wannan zama za ta yi albarka. Wannan shine abin da ni'man Allah ke buƙata idan ya sauko a gidanka, shine ka gode ma Allah. Babu godiya da yake wannan. Da Alhaji Mansur da sauran gida da za a yi auren suna da iko su iya su kawo Shatta Wale zo yi wawanci, amma babu riba, she wahala, kuma za a tambaye su, kuma auren ba zai zo da albarka ba. She suka ga bari su gayyato almajirai, domin malamai suka yi ma hidima, abokannen malamai ne, kuma sun zauna da malamai. Bai yi a ce in yau ba waɗannan malamai su ma sun kauce. She suka gayyato mu, wasu daga Takoradi, wasu daga Kumasi, wasu ma Tamale ne, muka ce su huta saboda sabon sati kuma akwai wani tafiya mai tsawo. Ashe wannan na nuna cewa wannan aure ko a so ko ba so, she Allah sa mata albarka. Domin inda aka faro yana faranta ma Allah rai. Abu ukun dai ka yi ma Allah duniya, dole Allah shi ya cika maka niyyanka. A lokacin da ni'ima ya sauko maka, she ka tuna kamar wannan ni'ima ban zamo mai samun shi ba, she da taimakon Allah, she ka gode ma Allah, Allah ya ce she ya kara ma ni'ima. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce muddin dai kun gode ma ni Allah, to shakka babu abin da ne muku kadan kuka gode mini nan, na san in ne muku da yawa ma za ku gode, shi yasa zan kara muku. To Allah kai mana kariya, domin shakka babu gidan Malaji Mansur da sauran inda za a yi auren, hawa akwai mata da maza ba su yi aure ba birjik. Shi yasa Allah muna yi wannan ne kamar da ka ce mu yi, don ka kuma kara kawo mana ni'ima irin haka mai yawa. Allah kai mana wannan matsayi. Shi yasa iyaye mata, ku dinga gode ma Allah a cikin dukkan irin ababa da zai zo muku. Wata na nan yanzu haka tana cikin halin ba daɗi, da tana son a ce nan yayi zafi, ana rawa, ana kuwa, ana iho, to aure yayi aure kenan. To shakka babu, in wannan ya zo gidan aurenki, ki tabbatar macizai da kunama za a haifi cikin wannan aure. Ubangijin Allah na magana a Araf, ya ce mana: "Albaladu tayyibu yakhruju nabatu bi idhni rabbi, wallazi khabutha la yakhruju illa nakida." Ya ce kaga gida mai kyau, malamai suka ce mana albalad nan wai ita ke alqalbu tayyib, zuciya mai kyau, zuciya da ta nasu da imani, zuciya da ta yarda da Allah, zuciya da ke son Allah. To wannan ana ce mata baladu tayyib, gari kenan mai kyau. Domin in zuciya ta yi kyau, tana anin umfanar da kanta, ta umfanar da mata, ya kai ga yara, ya kai ga jikoki, har ya kai ga gari gabadiya. Kamar da Muhammadu bin al-Munkadir yake magana, ya ce inna Allaha, hakikinin cewa Allah, la yanfa'u bir rajul salih, ya ce ya doki mutumin kirki na gari, ya yi ma kansa umfani, ya kuma yi ma anin yaransa umfani, wa walada waladi, da yaran yaransa, wa duwairatu lati min hauli. Umfanin mutum guda she ya shafi al'umman da ke gari da unguwa gabadiya. Har ya kai in ka zo neman mata ko ka zo neman wani alkhairi a gari, in an tambaye ka ya sunanka, ka ce suna na wani.
Waye babanka? Ka ce sunan babana wani. In ba gane ba, in an tambaye ka wani gari ka fito, in ka ce na fito Nyakurum, sha ce garin Kur'ani, a mun baka mata. Kaga wannan na nuna cewa ashe mutum guda ke kafa irin wannan alkhairi, she mamaye kowa a duniya, har ya kai ma wanda ana gan shi mugu ne, tun da garin ya fito, to mutum guda kadai ya sa ya samu alkhairi. Shi yasa al'umman musulmai, akwai wani aure da muka je muka daura shi dole a kasan Benin. Me ya faru? Wanda ya je neman matan mutumin Nijar ne. Inda ya fado Benin kwasam, she ya ga mace ta burge shi, da za a ja kwankwasa, ashe gidan limamin Ahlus Sunna ne wannan yariya ta fito. Inda ya ce yana so, she aka ce wake? Ya ce ni ne Umaru. Danwa ya nuna daga nan a Ghana. Aka ce Ghana wani unguwa? Ya ce wuri kaza. Aka ce wa ka sani? Ya ce na san Muhammadu Idris agajin kasa, na san Muhammadu Awwalu, na san wani. Aka ce to da waɗanga mutane da ka sani, mu mun sai kai mun baka mata. Shi yasa muna nan aka kira aka tambaye mu, mun san wani? Muka ce eh. Aka ce to ya nemi mata gidanmu, muka ce ku bashi. To tunda mu mun ba da umarnin a bashi, an bashi, kaga ya zama dole mu yi tafiya daga nan har Benin mu je mu daura aure. Ashe wannan na nuna cewa in dai ka yi alkhairi ko ka yi tarayya da mutanen kirki, to kai kuma za ka zama mutumin kirki. Ku duba wani jerin annabawa da Allah ya a surata Araf, a surata Ali Imran. Yana ce mana, "Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran wa ala Imran ala alamin." Yace, inna Allah, hakikinin cewa Allah, istafa, ya yi zabi, ya anin tanka da ya rairaya, ya fidda wasu mutane a cikin mutane masu yawa da shi Allah ya halicce su. Waɗannan mutane gaba da Allah zai kididdiga su annabawa ne. Ashe ko da Allah bai ce ya zabe su ba, tunda suna annabawa masu daraja ne, masu matsayi ne a wurin Allah. Shi ce inna Allah astafa Adam. Annabi Adam zababbe ne, ko da ba komar shine uban annabawa, kai shine Abul Bashar, uban mutane gaba ɗaya shine. Wannan kurum ya ishe shi ya zamo mai daraja. Sa'annan halittansa an bari ya fara da moruwa ne a cikin aljanna, domin mutum duka ya gane asalinka kai dan aljanna ne ba dan wuta ba ne. Asalinka Allah bai yi ka don ka wahala ba, ya yi ka ne don ka huta. Amma kaga ka samu kanka cikin wuta, to dama kai ka zabi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Kullukum yadkhulul jannata illa man aba." Ya ce dukkanku kowa ya shiga aljanna, she wanda ya ki shigan aljanna. Sabbai suka yi mamaki, "Wa man ya aba ya Rasulallah? Wane ne wanda zai ki shigan aljanna?" Annabi ce, "Man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba." Ya ce kaga wanda ya ma ni manzo biyayya, to shakka babu ya shiga aljanna, ba yanzu zai shiga ba, ya tun shiga. Yasa cikin magana Malam Murad ya ce in dai mutum kake son ka bi, to ka bi Annabi kada, ban da shi ba wani mutum da aka ce ka bi, don kowa wahalalle ne, gajiyayye ne. In kai wasa ka bi shi, zai jefa ka jahannama ne boro. Amma ka bi manzon Allah da gaskiya da soyayya, ai asalin manzon Allah da kansa ba karan kansa aka ce a bi ba, a'a, domin bin sa na sa ka samu soyayyan Allah, yasa aka ce ka bi sa, yasa kake bin sa. Amma banda wannan da ba wani abin da za yi a wurin bin manzo alaihi salatu wassalam, saboda bin sa horo ne na Ubangijin Allah, kamar ka yi ma Allah ne biyayya, kamar da ya ce, "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah." Shi yasa daga nan Annabi Adam zababbe ne. Shi ce mana Annabi Nuhu ma haka. Shi ce mana Annabi Ibrahim. Waɗanga kuma duka ya ce da gidansu, da gidansu, da gidansu. Ala, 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 haka Allah ya ce. Shi ce mana wa ala Imran. Imrana ba annabi ba ne. Amma da ake kira annabawa, an kawo shi an makale shi cikin annabawa. Me yasa? Don ya so annabawa, ya kwaikwayi annabawa, ya yi rayuwan annabawa, har ma Ubangijin Allah ya kawo shi rankin irin na annabawa. Ashe ba dole ne sai ka zamo malami ba. In ka bi malamai, ka koyi malanta, ka yi haƙuri da su, ka bi su gwargwado, to shakka babu duk wani taka rawan gani da za su yi a duniya, in an kiraye su, she an kiraye ka. In ka kai kiyama kuma za su shiga aljanna, kai kuma ka shiga tare da su don ka yi rayuwa irin nasu. Al'umman musulmai, to bisa kan nan muke ce mana mu sa hankali a cikin bibiyan mutane da ke duniya. Kaka yadda mutumin banza, hajiyan banza, magajiyan bata aure, magajiyan ainihin fitowa da bala'i ta zamo abuyanki, bala'i ne. Domin in kika zamo abuyanta, tana yawo da ki a inda bai kamata ba, Tana shigar da ki a inda bai kamata ba. Ya yiwu ki kina da gajeren shekaru, la'alla Allah bai baki yawancin rai ba. Kun tashi nan za ku Swedru don segumayya da sakiyanci, don ku je ku kwashi rawa, ku yi kwankwaso, ku yi kwaso, ko don ku je molidi da bai da asali, ko ku je ku yi wani abin da Allah baya so. A hanya she ku yi asari, she ki ga ki mai gajeren shekaru, she ki mutu. She ita ta doki mutuwanki ta gyaru, ta yi ma kanta wazi, ta ce wannan shegantaka daga yau ban zuwa kuma. To kaga da ta ce ba ta zuwa, ta tuba kenan. Za a yi kiyaman nan she ki ga kanki can jahannama, she kina son ki ga magajiyan da ta sa ki jahannaman nan, kin neme ta cikin wuta ba ki ganinta. She ki tambi su Ubangijin Allah, ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Mai yasa ba mu ganin su? Wannan magajiyan mata wanda ta kafa mana wasan banza a nan Nyakurom, wannan magajiyan banza wanda ta batar da mu, mai yasa yau ban ganin ta cikin wuta ne? Ai ya kamata da ni da ita mu samu kanmu nan, da ita ma shaidaniya ne kai, balma ita ta nuna mana shaitanci. She Ubangijin Allah ya ce, a'a, ba haka ba ne. Ai lokacin da kuke duniyan nan, ku kun mutu gabaninsu. Shi yasa da ku kuka mutu su sun tuba. Shi yasa su suna can gidan aljanna, ga su can, amma ku kun saura cikin wuta. Wannan ya faru da anin rafanin ma'aiki alaihi salatu wassalam, ga anin Umayya, ga Abu Jahali, ga Khalaf, ga Utba, ga sunan dai kara-kara. Abokinsu na kasa-kasa shine Abu Sufyan. Duk wani shegantaka da aka yi, Abu Sufyan yana da hannu. Yakin Badar da aka yi, har ya kai aka kashe su Abu Jahalin ga duka, sababiyan yakin ya zo Abu Sufyan ne. Amma da waɗanga manyan kumusgai abokan zamansa suka je, dukkansu sun mutu, su yi jahannama. Allah ya ba shi yawancin rai, ya zauna ya shekara 8 yana fitinan manzon Allah kan kowace hanya domin ya rama gayya abin da aka yi ma anin 'yan wayensa cikin sarauta irin su Abu Jahal. She Allah ya kiya, she dai ya ba shi musulunci. Aba Sufyan ya karbi musulunci, alhalin bai son musuluncin, har ranar karbuwan musuluncin ya zama sa dole ne. In da ya dubi irin abin da annabi ya yi, garin Allah ya waye kenan, annabi shiga Makka cikin dare irin haka, annabi na rike da mutane 10,000. In an ce maka mutum 10,000, 10,000, ba karamin adadi ba ne. Muna nan ga gamu da yawa, amma la'alla da kyar mu kai 1000 ko 2000. Shi aka ce 10,000 in sun shiga Nyakurom, Nyakurom ya masu, za ta masu sosai. To mutanen da annabi kwaso su kenan zai zo bude Makka. Inda ya kai cikin dare, shi ce kowane mutum ya kunna wuta ya rika cikin daren. Shi aka kunna wuta, ana jefe Makka haka ba shigo ba tukun. Da wannan wuta ake rika da ita, she haske ya mamaya har cikin dakin kowa. Ka san kauye, Makka jiya kauye ne, babu wuta kamar yau. Shi yasa in dufu ya dufu ne, balle in ba irin su wata haka, dufu ne sosai. Shi yasa da suka kunna wannan wuta, she haske ya kama ko'ina, kowa na ga cikin dakinsa kamar an kawo masa highlight ne irin na motocin zamani a daki. Shi yasa kowa ya tashi kwana. Inda suka tashi, Aba Sufyan da matansa Hind suka ce, ma nara mithlal yawma nirana, ba mu taba ganin irin wannan wuta da wannan haske ba, ba mu taba ganin ta ba. Ya ce wannan rana abin da ke bayan shi ya girmama, kuma gaskiya ne. Ashe manzo ne da mutanensa. Me zai ce? Ya ce wallahi, annabi kenan da mutanensa muke ganin su can, mun so ko mun ki, yau Makka sarautarmu ya kare, ba namu ba ne. Wallahi, law kana ma ilahu Muhammadin ilaha, da a ce Allahn Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani Allah tare da shi, da irin fitinan da muka fitini annabi da Allahnsa, da Allah nan ya taimaka mana. Wannan na nuna cewa duk alloli da muke bi karya ne, bayan Allahn annabi ba wani Allah kuma. Arne ke wannan magana. Shi kenan a karshe da Allah ya tabbatar, kuma ya san wannan rana gari zai waye, a matsayinsa sarkin Makka fitinanne, don shi ya yi fitinan yakin Uhud, shi kuma ne yakin Ahzab, shi ne duk wani surkulle duka da manzo ya samu kansa ciki na wahala, shi ne wanda yake sa hannu ake wannan matsayi. Shi yasa menene abin damuwansa? Yana ga garin Allah ba zai waye ba, ran shi na nan, annabi ya kashe shi. Shi yasa ya an kai uban annabi babba, Wanda ake ce masa Abbas. Wannan bawan Allah Ibn Abdul Muttalib ya shiga Makka cikin daren, cikin yawatawa. Riwaya ta ce she ya hadu da Abu Sufyan yana neman hanyar guduwa, zai bar gari sabida mummunan hali da ya tara. Nan she ga Abu Sufyan, kuma dan wansa ne, dukansu rankin da gare su. She kira shi, na zaka? Ya ce na san da safe ba lafiya. Ya ce ka zo kuru, in Allah ya da ni na je da kaurin manzon alaihi salatu wassalam, kuma in cece ka hannunsa, ba zai halakar da ka ba. Ya ce da duk da laifi da ne masa, a wazunsa da ya kare kansa da ya samu wahalan kashi har ya je kiyama da shi, ni ne sababin wannan. Irin kashi da aka yi na mutum 70, na mutum kaza na sabai, ni ne sababin wannan. Hamza da ya mutu, ni ne sababin wannan. Kana ga annabi ya ganni ina cikin shirka yau ya yafe mini? Ya ce ni na ce, in na ce maka ka bi ni, ka bi ni, zan kai ka wurin manzon Allah. Ya san daraja na a matsayina ubansa babba, ya kuma san daraja na a matsayina musulmi mumini sahabi wanda ina tare da shi. Ya ce bari in gaya maka, a duniya gaba ɗaya mutum ɗaya ne Allah ya yafe masa sadaka da zakka, shine Annabi Suleiman. Allah ya ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ya ce King Solomon, ni na baka arzikin da ban ba kowa ba, ka yi rayuwa da wannan arziki naka, ka canye shi kai kade, kaka ba kowa, ko ka raba duka ya kare, na kuma sake baka wani. In ka bayar ko baka bayar ba, ni Allah ban tambayanka, aljanna zaka kiyama. Annabin wa kenan? Suleiman. Ya ce to ni kuma Abbas, ni kuma annabi ya bani dama, koya ne kuɗi ban ba da zakka. Ashe matsayina cikin musulunci ba wasa ba ne. Daraja na ya kai hal annabi ya sauke ni kan fila ɗaya na musulunci. Shi yasa ni kuɗi na babu zakka a ciki. Shi yasa bi ni, zan kare ka wurin manzon alaihi salatu wassalam. Da safe da garin Allah ya waye, da Abbas ya iya yi, she je doki bagla, alfadarin manzon alaihi salatu wassalam, ko jaki misali, shine wanda muka sani. She ya doki ya hau ya shiga Makka. To daga nan ne ya je ya doko anin Abu Sufyan a bayansa, shi da shi suna kan anin dabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya shigo da shi, ya kawo sa hal wurin manzon alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ya samu rabon yawan shekara, ya kuma samu rabon gani nsɔhwɛ, kamar da arna suka ce afutuo nsakyera nipa gye sɛ nsɔhwɛ. Ya gani kuwa kamar lalle kan wazi bai iya kowa, amma in jarabta ya zo ya iya ka. Don jarabta ya kai ga sarautar Makka na fita hannunsa ba da fada ba, ba jarabta da yake wannan. Kuma bai iya fadan, shi yasa dole sallama, shi sallama komar. Bayan ya sallama ya kare, abin da zai cika da shi, ma'aiki ya bashi musulunci, ya karɓi musulunci, ma'aiki ya kuma bashi daraja wanda ba wanda ya samu irin wannan daraja a matsayinsa kafiri ma bai shiga musulunci ba kamar shi. Annabi ya ce man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ke son ya kuɓuta ga barin azaba na yau, to ya shiga cikin gidan Kaba ko ko ya shiga cikin gidan Abu Sufyan. In ka shiga gidan Abu Sufyan, to kai ba ka da wani wahala, ba fitina da zai same ka, don ka aminta ga barin fitina na ni manzon Allah. Hakan ka shiga cikin Kaba, haka ne. Kaga wannan wani daraja ne da yake ya bashi. To irin su wannan kiyama zai yi, don Abu Sufyan bayan musulunta ya manyanta sosai, amma ya yi yaki, ya yi yaki har kasan Falastin wata ɓangare cikin bude-buden da ainihin Umar ke yi, yana cikin shugabanni ciki ne ya rashi idonsa guda, har aka wayi gari ido guda ya zama makafu. Wannan wata rana da ake magana aka ce subhanallah, kai kyakkyawan mutum wanda Hirakla ya gan kai ke tsoron kyawunka, kai ne sarkin Makka, ka zauna baka ga wahala ba, yanzu da ka zo ka bi annabi ne ido ke karewa. Ya ce inda gayan ga kuma ya kare, da hawa yau ban samu kwanciyar hankali ba, don abin da na yi ma manzon Allah hawa yau kamar ban yi wani abu na ba musulunci ba. Makafin ido ɗaya, ido ma ya kai tare da makauci da yake babu anin kaya, she an daura summa a mashe shi sosai don kada ruwan ido ya dinga zubowa, in ba haka ba ruwa na zubowa ne haka kamar ba shi ba ne. Ya zo na rayuwa kasa kasa, Ya shiga cikin mutane waɗanda ke rankings a duniya kamar ba shi ne shugaban Makka ba, amma ya ce ba lokaci da ya ji daɗin duniyansa kamar lokacin da ya wayi gari shi ba kowa ba ne, shi dai sahabi ne musulmi yana son addini. Kaga wannan ke nuna mana cewa lalle kan Aba Sufyan ya yi riban yawancin shekaru, sa'an nan ya yi riban hidaya. Shi yasa in an yi kiyama, Abu Jahl zai kira cikin jahannama Umayya, shi ya ce ga munan muna shan azaba. She wannan kuma ya ce Khalaf, ya ce gani jefinka. She wannan ya kira Utuba, she ya ce gani. She ya ce Aba Sufyan, she a ji shurum. She su kuma kira sunanakinsu, in an kai kanshi she a ji shurum. She su karanta wanga al'aya: وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. Me ke faruwa ne? Muna kididdiga kanmu mu shaitane da shegu da malalata, mutanen banza, azzalimai, makaryata, mazinata, 'yan boka. Me yasa ba mu ga Aba Sufyan? Sha ce na ai Aba Sufyan ya yi yawancin shekaru, shi yasa ya gano kaman ashe shirme kuke, shi yasa shi ya tuba, yanzu haka yana can cikin aljanna shi da Annabi Muhammad. To shi yasa bawan Allah nan yasa nike baka haƙuri, abokinka mugun nan bar bin shi, kakka yi wasa ka yi rayuwa da shi, don la'alla shi yana da rabo ya rigaye ka musulunci, ko ka rigaye shi mutuwa, she kai mutuwan ke sa shi ya canza ya zama mutumin kirki. Kaga kai da shi kuka ta mugu, amma shi bai mutu cikin mugun ba, amma kai ka mutu cikin mugun. Shi yasa in kana da mugun aboki, marmaza ka fita sha'anin shi. In kina da muguwar abuya, marmaza ki barta. In kina da muguwan abuya, marmaza ki barta, domin ba za ta anin kai ki ga alkhairi ba, la'alla shaida ta kai ki ga sharri, ta baro ki, in ta dawo ita ta musulunta ta yi aljanna. Hind ita ta bar aka burme cikin anin Hamza, aka fidda anin abin da ke cikin cikinsa, amma me ya faru? Karshe ta zo ta musulunta, tana cikin aljanna. Ashe wannan na nuna cewa musuluncin nan yana karantar da ni da kai hanya mai kyau wanda za mu bi kai don mu kare lafiya. Wannan shine nasiha na farko, mu bar miyagun abota, mu doki abotan ƙwarai don mu iya mu kare lafiya. Nasiha na biyu, ya ku al'umman musulmai, mu zauna cikin duniyan Allah muna masu tsoron Allah. Ma'anan shi, mu sani muna da haɗuwa da Allah. To tunda ka hadu da Allah ka saya gabansa, ka yi aikin da za ka ji kunya ran da za ka saya gaban Allah. Wallahi kana kunya a ce an zo da ka gaban malami, malam ya ga alama ka cike wance, ka yi ma wani sade, ka yi ma wani digangan, ka kori wani aiki, ko ka yi ma wani sata, gaban malami mutum kana kunya. To me kake cewa ran da za ka saya gaban Allah? Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Rana ne da mutane gaba ɗaya mu za mu tashi mu saya gaban Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Sabida wannan sayuwa, kowa ya yi aikin da zai ba shi faran fuska, domin haduwa da Allah huska biyu ne. Imma bakar huska za ka je ka hadu da Allah da shi, ko faran huska. Iyayenmu mata, ku yi haƙuri in dawo nan. Da damanku sun samu wahala ne ba don kamar ba, sabida aure biyu, uku, huɗu da aka yi, ya bar sun bi ciki, suka zamo miyagun mutane. In ba ka ba, asalinta ba muguwan mace ba ne, amma don an kara amarya a kanta, she ta fara kulle-kullen sharri. To sharrin she ya canye ki da kanki. To wannan ma'anan kulle sharrin nan da kike yi nan, kamar kina fada ne da Allahn da ya ce ai auren. Nan ya kamata ki gano don a canza lale, in ba ka ba haduwanki da Allah bai yi. Nan kuka samu labari, mace ta yi aikin haji har ta gama, ita bata gan Kaba ba. Mai yasa bata gan Kaba ba? Don bala'i da sharri da kulle-kullen laya da guru a cikin bakin dabbobi. A kama kaza, a anin buɗe bakinta, a kulle wani laya, a saka ciki, a daure bakin, a bisa ta da rai, wai domin kada auren ya yi. Kuma aure ne, amma da zina ake yi, ba zuwa wurin boka, ba zuwa wurin tsafi, amma auren da wai ba so, to a ji tsoron Ubangijin Allah. Kai kuma namiji, A duk lokaci da Ubangijin Allah zai baka iko, haka kai ka tabbatar za ka iya yin kari mace, to ka tabbatar ka debo babban wahala. Bi ma'ana, hagunka da damanka, kai da Allah ba za ku kare lafiya ba, muddin ba ka yi adalci tsakaninsu ba. Ba ma adalcin ba, in ba ka iya auren, domin ko dayan ma Allah da kansa ya ce mana, in ba ka da shi iko kai hakuri. Amma she kana da ikon yin armen, she ka je ka doko ta, ita kadai ma da ka kawo, wai ka ji tsoron Allah ka yi mata adalci. An taksuwaha idha iktasait, ka tufafar da ita idan ka tufafu. A lokacin da ka sa ma kanka riga, sa ma matanka riga. Hulla ka sai sabo, nemi inda di kuke ka sai sabo ka bata. Takalmi ka sai sabo, nemi wani ka sai mata. Ka fita waje, a lokacin da za ka, she ka ce ga 10 cedi, ga 20 cedi, a yi dubara. Yara 10, kullum kai sunanka a yi dubara. Kana son ka zama mugun baba. Ba ranan da ba ka ce a yi dubara, a karbi wannan, a yi dubara. She ka fita wajen nan, farkon koko da za ka sha kan ka gama sha 5 cedi. Mugun baba. Kaga bayan ka sha wan ka kare. Na? To, in ji malaman Nyakurom, wai dama haka wai kuke, wai kinla a malaman vare. Kai kullum an ta karba ana yi. Dama mun tun san su. Za ka gane shi mugun baba, daga noma da masara ba wani abin da ya sa gaba. In ya kawo masara ya aje, she ya ce ni na kare nawa, sauran kima ki kawo dozi, ki kawo miya. Alhalin ya fi kowa sanin miya ya fi tuwo tsada. Shi yasa ya kamata a ji tsoron Allah a wuri wannan adalci. Shi yasa in babu iko ba abin aje a yi ba ne. Mace daya kenan. To me kake cewa idan ka je biyu? Me kake cewa idan ka je uku? Kaka taba wasa kamar ka kare lafiya wurin Allah in ba da adalci ba. Al'umman musulmai, la budda littashrifi min taklif. Duk wanda Allah ya daukaka shi, ya daraja shi, to ka san wahalanka kuma ya yi yawa, gajiyanka ya yi yawa. Tunda ka yadda biyu za ka yi, to naka wahala ya fi mai daya, amma darajanka wurin Allah ya fi daya. In kuma ka wuce ka kai biyu, wahalanka ya fi, ka kai uku, wahalanka ya fi mai biyu. In ka kai fudu, wahalanka ya fi mai uku a nan duniya. Amma in ka zauna da gaskiya, to kiyama darajanka sama-sama ne, ka fi mai uku daraja a wurin Allah, ka fi mai biyu daraja a wurin Allah, ka fi wanda ke wurin mutum dai kuma a wurin Allah. Ashe wannan na nuna mana duk lokacin da muke bukata mu samu nasara, to ya kamata mu yi aiki na gari. Wannan aikin nan ba komi ya sa ba, ya sa haduwanmu da Allah, mu hadu da shi da farar huska. Ku kama shi mana, yana ta wahala, kuma kuna wurin kuna duban shi. Ya yi kwana har ya shige rami. Wannan zai taimaka masa can. Allahu akbar. In ya kuma sake kwanan, to ku ba shi kasa ya zauna. Don ramin da hawa shi yana nan bude. Al'umman musulmai, shi yasa ina ce mana a ji tsoron Allah, ba don komar ba, don haduwanmu da Allah. Rana ne daya kwasam, kuma wannan ranan ba shi kiyama ba, nan Nyakurom yake farawa. Da ka riga ka mutu karau, ka hadu da Allah kenan. Man mata faqad qamat qiyamatu. Dukkan wanda ya mutu, to kiyaman shi ya saya. Alqiyamatu qiyamatan. Kiyama da muke batun shi, kiyama ne guda biyu. Kiyamatun sugura, akwai karamar kiyama, shine ran da za ka ga mala'ika kwasam ya sauko maka. Idan ka riga ka gane shi, to ba ka ba dodge, ba ka ba guduwa, kuma ba ka ba komowa, she kiyama. Allah na kame halshi bai iya magana, ya kame kafa bai iya guduwa. Kana ganin mala'ika, kana ganin duniya. Kaga Allah kenan. To wannan ranan nan huska biyu ne. Akwai wani huska fara ne, tibati vulmage. Sannan akwai wata huskan kuma baka ne, tibati birage. Halin banza da kai a duniyan shi zai sa huskan da za ka hadu da Allah ya zamo fara, ko huskan da za ka hadu da Allah ya zamo baka. Shi yasa in boka ne aikinka, turu ne aikinka, sihiri ne aikinka, safe-safe ne aikinka, Ƙarya ne aikinka, sata ne aikinka, hasada ne aikinka, nukura ne aikinka, ka hadu da Allah da bakar huska. Amma kai mai haƙuri ne, kai mai yafewa ne, kai mai tausayi ne, kai mai anin taimako ne, to ka hadu da Allah da faran fuska. Yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Rana kenan huska za ta yi fara domin aikin kirki da ta yi a duniya. Allah ka ba mu wannan matsayi. Wannan rana da yadiyan nan kuma wata huska kuma za ta yi baka. Fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, kaga wayannan da huskakensu yayi faran nan, me zai faru? Abin da zai faru shine tun daga kabari za su yi swimming ne a cikin rahaman Allah. Cikin rahaman Allah nan da shi za su bulla aljanna. Allah kai mana wannan matsayi. Amma kaga wayanda suka ani hadu da Allah da bakar huska, to su kuma haka cikin jahannama za su yi swimming har cikin jahannama na asali. Shi yasa ka nemi anin sakiya tun ranan bai kai ba. Ranan kuma ba sau dai ba ne, Allah ya batun shi da yawa a Qur'ani. Yana ce maka, ya ce mana, يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Har wa yau wani ranan kuma na nan, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Wata ranan kuma na nan, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصahibatihi wa banihi لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Wannan rana Allah ya sa mata suna yawmal haqqa, yawmat tamma, yawmas sakha, yawmal qari'a, yawmaz zalzala, yawma tubla sara'ir, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Bayin Allah, waɗanga kwanuka da yanan suna da yawa. Ubangijin Allah ya ce mana, na ga cikin alama da ke nuna ba karamar rana ba ne, shi ne wannan rana da za a hadu da Allah. Yaro na shan mamma, ina mi yasi afulum na, idokina igode yile, uwa wannari yile ga wurakin siki kadu kujuna, wanjanga icha yile ikposewa. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. Afulum wezena, shi wannan jaririn nan da ya gudu, in ya fara guduwa daga makaranta nan, kan ya kai junction ga gemun shi duka ya yi fari, ya fi kakan shi girma. Sabida bala'i da torture da calamity da yake ganin shi a wannan rana. To, in dai wannan jarirai kenan suna cikin wanga wahala, an haife shi bai jima ba, kamar da ayan ta ci gaba, ta ce, "Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha." Kowace mace da za ta ɗauki ciki wannan rana, la'alla yanzu yanzu ga aka sauka kanta, sai ta ɗauki ciki. To wannan yaro da yau ya shiga cikin mahaifa, shi ma sabida bala'in ranar ya fito. Shi ma yana fitowa da gudu za shi, domin bala'i da ya gani a duniya. Shi ne malam mai magana yake magana, ya ce, "Hadha bila dhanbin yakhafu masirahu, fa kaifa al-musirru ala dhunubi duhuru." Ya ce wannan dan jariri bai taba laifi ba, amma yana gudu domin kiyama ya sa kai. An haife shi wata ɗaya, in ka tambaye shi bai san yaren shi ba, bai san baban shi ba, bai san garin shi ba, don bai gane su ba. Yana gudu domin tsoron wannan rana, amma bai taba laifi ba. 7 dai ya yi ko sati. To fa kaifal musirru ala dhunubi duhuru. In dai jarirai ke wanga gudu, to ni mai shekaru 10, kai mai 30, Shi mai 70, shi mai 50, me zai faru da shi? To sabida wannan, ya ku iyaye, sabida kiyama, kowa ya canza yanayinsa. Sabida abin da ke gabanmu, mu bar batun ya cuce ni, ya nyakuce ni. Dama nan gidan tuca ne, ba wurin hutu ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambi Jibril, ya ce, "Atadhak? Ke kana dariya kenan? Abokina ne ni da kai, ban taba ka yi dariya ba." Ya ce, "Annabi, na fi ka dariya." Ya ce, "Yaushe kake dariya?" Alan can sararin sama ne. Ce, "A sama ma ni ban dariya, nan duniya nike dariya." Ya ce, "Yaushe?" Ya ce, "Min hina yulad ibn adama ila an yamut. Tun daga lokacin da aka haifi dan Adam har lokacin da zai mutu, ina masa dariya ne. Me laifi?" Shi Annabi ya tambaye sa, "Me yasa kake masa dariya?" Ya ce, "Yana neman wani abu, wannan abin nan ba shi duniya. Allah bai halicce shi ya kawo shi duniya ba." Aka tambayi ma'aiki, "Ya Jibrilu, menene abin da dan Adam ke nema ne ba shi duniya ya sa kai kake masa dariya?" Ya ce, "Arraha, hutu. Dan Adam na neman hutu, duniya kuma ba hutu." Kwarai kuwa, ba hutu. To tun da ba hutu, ka ce ka neme shi, ka samu? Ba muna yara yara aka ce mu je makaranta mu huta ba? Da muka je muka kare mu huta. Gashi malam Adnan ya ce muna cikin wallahi. An ka kwai ma yana ta ci, malam, babu fork. Bai zama wahala ba? Kuma ba ka mai ruwan wanke hannu ba. Kuma hannu no da ake cin kwai da shi, da shi no ake karban kuɗi. Ba ku ga yana wahala ba? Shi yasa wannan shine hutu. Kaji, wai da wannan hannun ne kuma ka riƙa mic. Allahu akbar. Allah kai mana muwafaka. Shi yasa ummana, kanuwana, yayana, duk wani abin da kika samu kanki ciki duka ki gode ma Allah. Domin duniyan nan da kuke ganin kanku a cikin nan, ba wanda aka je aka bar shi. Kowa bai fi ka ba, kamar da ke ma baka fi kowa ba. Abin da kake ganin shi wahala ne kai wurinka, wurin wasu wallahi in sun samu wannan hutu ne. Hutu ne. Shi yasa a ci gaba da gode ma Allah, a ci gaba da kusantan Allah, a ci gaba da yi abin da zai sa tsakani da Allah ya yi kyau. Mana, babana, wallahi mai kuɗi na wahala, talaka ma na wahala. Ya tara kuɗi kuma ya gaji, bai iya kwana. Kullum shi da batun kuɗin ne. In ji dai mahaifina ya ce kawo na da anin coach duka jirgi da ya kawo su wurin fargaba. Kuma gaskiya ne. Ba ga wani na zaune na cin abincinsa miyan kwakwa da farin jallabiya, da ya ga direbansa ya sauko a mota yana zuwa kirkir kirkir, inda ya gan shi she haka, "Ashhadu an la ilaha illallah," kan ya duba da miyan kwakwa ya shafa riga. Domin yana ga wanga lokacin ga da direban ga ke zuwan ga ba alheri ba ne, bai kamata ce ya je ya dawo ba. Ashe ran nan kuma wuri ya kwanta ma direba kenan na kama alheri, ya sa ya zo da sauri. Amma domin miyan kwakwa tun fita ran shi, tun bai karɓi nusu ba. Abin na masa ko mota ya ja buga wani ne, ko mota ya bata hanya ne, ko taya ta tashi aiki ne, ba shi da kwanciyar hankali, kuma shi ne mai yawan motocin. Wallahi muna Kumashi a matsayin mu yara, amma mun gani. Mun ulma kaga mutane lokacin da suke fita magazin, lokaci yana shigowa. Mai kuɗin kenan fa. Kowa ya fita za shi, shi yana shigowa. Kuma ba abin da ke tara shekara fi. Wahala ne. Hutu nawa yayi har ya je kiyama. Ina tuna Sheikh Tawfik, Allah ya masa rahma. Wata rana gane shi da wannan babban marsandi, wanda malam bawan Allah ya sai shi ne sabo dal. Amma amfani da aka yi da motan, inda za a nuna wahalan da ta yi cikin Ghana, bai kai kamar tafiyan ta nan zuwa Kumashi ba. Tana cikin sabuntakanta. Malam ya ce, "Motan ga tun da ba mu ganin ka da ita, ba mu mana mu yi da'awa." Ya ce, "To ran da ka gani da ita waje na baka." Me yasa? Don ba motan hawan shi kenan ba. Wani kwanjalon kwanjalon haka yake hawa, bukaka bukaka, yana faɗi yana tashi. Wani tsohon cross country. Masu kuɗin kenan. Ta shi sa bayan Allah, ba hutu a duniya. Hutun na wurin Allah. Amma ka sani in sani, rayin ga da Allah ya ba mu, rayin banza ne. Ba ta anin son alkhairi.
She tuca da mugunta da wahala. Abin da rai ke so kenan. Desires zalla, abin da rai mutum yake so shi ke yi. Kaga ya yi fushi duka za a cuce shi ne. Ko yana ga abin nashi ne zai karba. She wani abu ya zo she ta bacin rai. Amma ka kiraye shi zuwa ga alkhairi bai zuwa. Ku dubi wa'azin ga da muke yi. Ai ba musulmin Nyakurom ke gaba. Kuma baki ma na ciki kenan ko? To na suke? Domin nan ga ba abinci, ba raba kuɗi kuma ba kariya. Amma da ana kariya nan da sun fito. Da sarakan, da limaman, da attajiran da sun yawa nan. Ko ba haka suka mai MP ba? MP ya zo nan a samu wuri haka? Da sun cika suna korin yara. Miya bisi boro. Makaryaci ya zo. Amma ka ga an bar mu da yara ko? Mutum bai so wani abin da ya zama addini, addini bai so. Amma abin da ya zama abin banza banza, to ka gane shi wurin. Karfin shi ya fi kowa. Yanzu bara da ce wani katon plasma muka manda nan, wai za a buga final match tsakanin Ghana da wani gari, to titin ga bai dokan mutane. To wai Senegal, Cameroon, da nan ya cika. A ta shetanci ana rubuta laifi. Amma a zo a yi na Allah ba so. To ashe lalle kan nan ne mai zance ke magana ya ce mana, faman akabba ala ladhati, faman akabba ala ladhati, faman qami'a al-ma'asiya nala al-muna, wa man akabba ala ladhati adda ala al-yadi. ففي قمع أهواء النفوس اعتزازها، وفي نيلها ما تشتهي ذل سرمدي. فلا تشتغل إلا بما يكسب العلا، ولا ترض للنفس النفيسة بالردي. Ya ce, hey, ya kai dan Adam, ya kai dan Adam, in kai ƙoƙari, dukkan ƙoƙari, ka ani nisanta da ababen da ranka ke so alhalin Allah bai so, kamar su zina. Wallahi in ba don Allah ya ce bai so ba, akuya ma bai kai ni iya yi. Kun fahimce ni ko? In ba don Allah ya ce zina haramu ba ne, Allahu akbar kabira. Wa ke so ya ajiye mata yana wahala? Akwai shi? Kana sai har da su pampers, kana nan? Ai kai ma she ka ta hawa kana tafiya ko? Irin na malam akuya. Amma Allah wai bai so. Wai je ka ar mota ka kawo, ka biya sadaki, ka gyara daki, ka gyara mata gado, ka so mata bedsheet, ka kawo firiji ta sha gilasi, ka hada mata air condition. Ka biya. Aiki ne. Shi yasa ranka wannan nan bai so. Yasa ga su da yawa ba su yi aure ba don tsoron responsibility. Amma ka shiga dakunansu, kayan da suka tara sun fi waɗanda suka yi aure. Shi yasa bayan Allah, nan mai kyakkyawan zance ke magana, ya ce wa man akabba ala lazzat. Amma wanda zai dukufa ya saura kan dadadan ababa, ababa da Allah bai so amma rai na so, naman farako, giya, zina, shi kake so. Wai wallahi nan duniya tun baka mutu ba sai ka cize hannunka. Duban da ka taba hawa wata yariya, sai ka gudu ka te Accra ka. Ran da za ka dawo Nyakurom, sai kana cikin motanka, sai ka ganta da akutu tana sayarwa, sai kana dodge. Ko ba haka ba?